Arewa Medium presents Na Ladidi.
Ba ni da aiki sai tunani, ki sani na ki nake. Ko duba ni baki kuma ni ƙaunar ki nake. Na ki gani zo ki riƙe ni, kar ki bari ki sake. Masoyi bai gudun masoyi, ki sani kishin ki nake. Ina ƙaunar ki, kin ji Ladidi. Kin ji Ladidi, na ƙaunar ki, kin ji Ladidi. Ni ne na Ladidi, ina ƙaunar ki, kin ji Ladidi.
Ai wala sai dai ai hanzari kawai. Hanzari. Lalle ai in ba gaggawa aka yi ba. Billahi da za a aikata barna. Tsinan ne ɗan iska.
Malam Hudu, ka zo kana nan farfashi, kana ta wasu sambatu. Me ya faru? Wace ɓanna za a aikata? Me ya faru?
Yawwa, wani yaro ɗan allo.
Na'am.
Ya sa wannan yarinyar fita hawa fita sauka ba.
Na'am.
Ya sa ta gaba suka danna suka yi bayan gari. A gari na musulmi irin wannan galiman gari.
Ɗan allo?
Yana limanci a gari.
Ɗan allo?
Ranka ya daɗe.
Ɗan allo ya sake ɗauka.
Wai shi Malam Hudu, me yasa bai barin fadan nan ta huta hankali kwance? Kullum yau wannan, gobe wannan, kuma ba na abin arziki ba, na tashin hankali.
Liman, dan su muke zaune a wannan. A ceci rayuwar wannan yarinya.
Don Allah, dan annabi ka taimako ta.
To.
Abin da ya kamata a yi kenan.
To ai shi kenan. To ai shi ne shi malam.
A samu wadara ta ba. A samu fashe kun gari. Ai masu
zargi kake koko tabbas ya ɗauke ta?
Abu ya ɓaci kuma zan za ta tashi a taimaka mani a cewar zargin
Liman.
Na'am.
Sarkin fada. Ba mu ga ta zama ba.
A'a.
Wane shawara ya kamata mu bi don mu ceto rayuwar wannan yarinya?
A shawaran da zan ba da.
Na'am.
Kafin mu tashi.
Na'am.
Mu ta addu'a, ko da yake shi bai so ai addu'a.
Wani Allah ba wai ba da san addu'a ba da abu ya zo da gaggawa ba za ta.
To a tashi.
Ka addu'a an yau.
In ka ce ayi addu'a.
Yawwa. Madalla.
Muna kanta.
To addu'an da za shi yana yi ne wanda zubin ko bai yi. Inda yana addu'an da haka bata faru.
Ai addu'a da tsarki yake addu'a.
Shawara liman.
A ƙara shawara, mu ma mu tashi mu tafi.
Ana karɓar addu'a.
A sarkin fada.
Mu tashi mu tafi, ba za mu daka ta nashi ba ne.
A je a shirya zarata. Ina su barde. Ina su magayaki. Ina yaron nan wanda yake kato da gora.
Eh.
Duk aje.
Da kuma Nasidi mai kantilko.
Ah, sarkin fada. Maza ka je magayaki.
Yawwa.
Garkuwa.
Na'am.
Duk zaratan nan namu.
Su zo da makami.
Ai maza maza da Allah.
A fa zo da makami.
Da Nasidi mai kantilko da Sango.
Duk su zo.
A ce su yi mazo ƴan laɓe na neman su.
Su haɗu Bakin ɗinya.
Zo maza maza da Allah.
Eh. Kaga ranka idan ku bi ta duni tsohon rijiyar nan.
Wani tsohuwar rijiya? Kai fa.
Tana aka
Zo mu je, zo mu je, zo.
Kai fa.
Ai da kai.
Wani tsarafa. Eh?
To kai ba yawa ce aka sake.
Zo mu tafi. Zo mu tafi. Bismillah.
A'a.
Kai.
Bai da mutunci ne kai na zai.
Zo mu je, zo mu je. Liman ka zo mu wuce.
Ma da kun banni nan.
Ɗawi su fito su ganki ƙarshen kwalliya ta sannu.
Kai. Ah, na Ladidi, na Ladidi. Na Ladidi, na Ladidi. Na Ladidi ba da kanka a sare ka je gida ka ce ya faɗi. Na Ladidi ikon Allah. Kai, Ladidi ba ma wannan bane. Ka san mun fita da kai mun yawo, mun yawo. Mun gaji kuma ni yunwa nake ji kuma na tabbata kai ma yunwan nan kake ji, saboda haka dan Allah mu cire 5,000 a cikin kuɗin nan mu je mu samu wani abu mu sa a cikin.
So nake na saba ne.
Ka saba? To ai da jarumta ake saba ba ai da yunwa ba. Shi cikin naka laifin me maka?
Haka ne.
Na Ladidi barka ji, wallahi idan ba za ka ma kanka faɗa ba da ƙiyamun laili to ka dinga shiga matsaloli kenan akan wannan kuɗin kenan, in gaya ma gaskiya kenan.
Ni abin da yake damuna. Ai kamata ya Audun zai taɓa kuɗin na a ce ya faɗa min zai ɗiba min kuɗi. Ya za ya ɗiba min kuɗi kawai ba zai faɗa min ba.
Ina zuwa yanzu tsakaninka da Allah na Ladidi, idan ya gaya ma cewa za ka bar shi ya ɗauka.
Yauwa. Yauwa gashi nan.
Na Ladidi, tsaya mana, tsaya mana, aba.
Babu ruwanka. Zan fita mu kan mu jina jina, ba abin da ya shafe ka, ka shiga wannan faɗa. Babu ruwanka.
To ai ba za a yi haka ba na Ladidi. Kar ka ce za ka dinga amfani da kokuwa da faɗa wajen an san neman makanka wani hakkin.
Idan ƙarfinka bai amfani inda aka cuce ka ba, ashe kokuwa da damba da ake a gidan wasanni bai da amfani kenan, sai su daina.
To ai ko in dai haka ka ce za ka dinga yi, wata rana za ka je ka ja ma kanka bala'in da ba za ka yi fita a ciki ba.
Allah Sunusi, ba abin da ya shafe ka, ko me zai faru munafiki ne, yana ne yana ji na barawo shege dan luku.
Na Ladidi, kar ku je ku yi rigimar nan na Ladidi. Na Ladidi. Na Ladidi.
Ashe ma ke ce?
Ni ce.
Ai na zata wanda nake jira ne.
Oke, wato ni ba jira na kake ba, tunda ba jira na kake bara in tafi.
A'a, ba sai kin tafi ba. Ba sai kin tafi ba.
Wai dama yau da yake ban ganka a office ba, shi yasa na ce bara in zo duba ka in ga ko lafiya. Amma tunda lafiya shikenan bara in je.
Yali, na ji shiru ne fa. To sai ka gyara hannun rigan aiko.
Sannu bawan Allah.
Yawwa, sannu 'yan mata a dangari.
Wai dama na zo in ɗan ara abokin naka ne.
To ai ba ma aro ba, ki ma ɗauke shi kawai ku tafi tare kawai. Mu na baki shi gaba ɗaya.
Ina oga kuwa?
Oga yana ta fushi da kai a ofis.
Fushi da ni?
A'a kaga, ka kwantar da hankalinka, ka ɗaga hankalinka, wasa nake maka. Kaga daman gaba ɗaya baka zo ofis ba kuma ina jin yunwa, ya kamata mu je ka raka mu ci abinci ko?
Nake to ina zuwa.
Amma da alamu kamar wurin aikin ku ɗaya ko?
Wurin aikin mu ɗaya, me ya faru?
A'a, ba komai, ba komai. Amma ke dai ba budurwar shi bace ne ko?
Muje. Muje.
Na Ladidi. Dawo lafiya. Wannan me yasa kake damuna haka ne da Allah? Na gaya ma zan zo in same ka da Allah, zan zo mana da Allah. Haba.
Na shiga so. A Sunusi, ka kalli wasan Barcelona kuwa?
A tsaya da Allah. Wa ya raba ku tukunna?
Kamar ya ban gane ba.
Kana so ka ce min baka haɗu da na Ladidi a waje ba?
Dalla manta da shi, na gwana ni da wannan.
Lalle kuwa ba rabon a yi hargitsi ko fitina. Dan yanzu nan suka bar wurin nan shi da wajen yar aikinsu.
Kai dalla wancan banzan me ya isa mun, dalla ƙyale shi.
Anya kuwa, saboda a fusace yake ba.
Shi din banza, shi din wofi, na rantse da Allah ba abin da ya isa mu. Wai an ga yamma ni zan dinga ce da wani ƙato a banza a wofi ne? Na rantse da Allah duk kuɗin da nake kashe mai da abincin da yake ci da komai da komai duk a cikin kuɗin shi ne.
Anya kuwa, mutum na Ladidi a fusace yake fa.
Ya ci uban fusata dan uban shi, ya zo ya same ni ina nan. Ni ko bala'i ba neman shi kake ba.
Dan allo kenan. Dan allo na Ladidi. Ladidi ta dan allo.
Na gode mama, na gode mama.
Ikon Allah.
Na gode mama.
Dan allo. Na ga baka saki fuskar ka ba har yanzu.
Wannan zakirin ne kawai yake so ya bata min rai a banza da wofi. Alhalin ina tare da Ladidi.
Dan allo, ashe san da kake wa Ladidi bai kai yadda kake ban labari ba kenan.
Haba dai mama. Wannan ai ba haka ba ne mama. Kai. Ladidi ba kika ce fa mama.
Idan har ganin Ladidi bai faranta maka abin da yake bata maka rai ba, to ashe san da kake wa Ladidi na banza kenan.
Kuma fa haka ne fa. To shi kenan mama. Kawai na manta da shi. Ladidi. Mun zuwa.
A gabana kuma? Ladidi.
Na'am.
Kar ki manta abin da na faɗa miki. Bai taɓa neman abu ya rasa ba. Ba kuma zan bari a kanki ya ɓata min tarihin da na dasa ba.
Na sani.
Yawwa, ya albarka. Har na ji sanyi a cikin zuciyata. To, in kin ji, Ki gaida mamanki, ki gaida babanki. Kin ji ko?
Za su ji.
To na gode. A'a, ikon Allah. Kai, wannan soyayya haka ne.
Ina za ki su?
Malam, na ji an ce an sace Ladidi.
Waye ce?
Malam, ina gida labari ya zo da ni. Wa an sace Ladidi.
Yanzu ba ta gidan?
Ba ta nan.
Wata sabuwa. A wata sabuwa. Ba wani labari da kika ci ko wani ne?
Babu, malam.
Ke? An face da safe. Shaƙin yaron nan ba ya kewayo unguwan nan.
Waye, malam?
Na allo mana.
Na lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kinga, kinga. Koma gida.
Malam, koma gida.
To shi ne kake koma. Gida da kika bari kayan da ke ciki a kwashi. Ai ke yin dashi aka kwashe kuɗi ko da aka sata. Ba kuɗin masu dashi ba ne za su ƙyale ki ne?
To malam.
In ke tafi yanzu na saki. Ina akwai shegen yaro. Yanzu baƙin ciki na ba ma ɗauke ta da ba. A wannan tsohon mashin da zai goya ta. Inna lillahi wa inna. Ai. Ikon Allah. Aka ce yaro na sace yariya. Ashe da Allah ba sace ta yi ba. Kai. Mutane ta irin wani magana suke.
Sai baba, sai baba, sai baba, sai baba.
Haba, haba dan allo. Wannan abin da kai haka dan ka kyauta kenan? Girma kenan ko mutunci?
Baba kenan. To shi baba, shi wancan ɗan ƙetaren da kake cewa ya fita da Ladidin wani lokaci, ai din na samu labari. Shi baka ce masa bai kyauta ba, sai ni ne zaka ce ban kyauta ba dan mun dan je yawon soyayya mu kawai.
Soyayya?
Baba, kwantar da hankalinka, ba abin da ya faru.
Aji ba abin da abin nan.
Kin ga, tunda yanzu baba ya zo ko, ni zan kama hanya in ji. Abin da nake so tare da ke kawai, ki gaya masa duk abubuwan da suka faru wanda zaki iya gaya masa abin da Umma ta yi miki. Amma fa kar ki ɓoye masa komai, kawai ki gaya masa. Kin gane ai? Na bar ki lafiya. Ke ki sha zaman ki huta, kin gane ai?
Ki abin dariya ne? Wannan abin dariya ne wannan?
Baba, me zan yi? Me zan yi?
Ya tara ciyawa baki aka.
Maman shi ma baka san abin da ya faru ba. Mu je gida baba, yunwa nake ji.
Wanda kike mana ba kyauta mana ba.
Baba.
Ɗawi su fito su ganki, ƙarshen kwalliya taka sannu abinki. Sarauniya na nan gare ki, zinariya kowa na so ya ganki. Duk duniya salogun tafiya in mata su zo gare ki nan ne.
Wato kai kana zaune a gida ma baka zuwa ofis, alhalin yanzu ne ma ya kamata a ce kana zuwa ofis.
Kin gane? Wallahi raina ne yau gaba ɗaya a ɓace, shi yasa ko tuno ofis ɗin ban yi ba. Duk da dai ofis ɗin yana nan a cikin raina domin ba na so Oga Jamilu Nafsin ya bashi.
Gaskiya ya kamata, domin na ga oga yana nuna ƙoƙari a kanka, don ya kamata kai ma ka dinga nuna mai ƙwazon ka.
Na gane, yanzu me ke gani ya kamata in masa?
Ai ba shi za ka yi mawa ba, kanka za ka yi mawa. Gobe dai ya kamata mu je mu siyo waya saboda in nuna maka yadda ake chat and then TikTok sannan da sauransu dai da YouTube gaba ɗaya, saboda in ka zauna a gida ka dinga yi.
To yanzu gobe ni a shirye nake, ko da safe ko da rana ko da yaushe ma a shirye nake.
Eh, na san cewa oga zai fito around 12, to kafin ya fito za mu iya zuwa mu je mu siyo mu dawo.
To shikenan, an gama kawai.
Amma dai kada ka ƙara yin fushi saboda yau ka yi laifi da yawa. Sannan yau na tanadar maka kalamai masu daɗi wanda za su taimaki soyayyanka da Ladidi.
An yanzu kin san wani abu ne ma? Zan kauda maganan soyayyar Ladidi. Mai da hankali akan koyon fim ɗin nan. In ya so idan na koya na iya, kin ga sai in fuskance ta, na san za ta fahimce ni ita ma.
Gaskiya na ji daɗi da ka fara gane abin da zai taimake ka. Ka ajiye Ladidi, ka yi abin da zai janyo hankalinta ta fahimci cewa kai ma ka san kanka.
Kin gane, yanzu maganar Ladidin nan ko ajiye shi a gefe.
Mu je, na ga da an baka son maganar Ladidi.
Ki kai zarra gaba ɗaya.
Wata Allah ce hasada babbar cuta, kun ga zafin ne ba za ya kawo samu ba.
Suna ba, na ɗau alƙawar kuma za na cika, ba za na jefar ba. Mijina in ce maka ko a ina ba zan ji nauyi ba. Har yau gobe in dai za ka tsaya ba zan ga kowa ba. Samarin zamani sun
Me ka zo ka tsaya ka mun wani ke lafiya? Na ji labarin hawa wajen sana'a ta kaje da yake kai wawa ne baka da hankali kana neman ka ciwon mutunci a inda nake sana'a ko na rantse da Allah ka kiyaye. Kai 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 kai.
Lafiya, me haka?
Wayo daga ni! Wayo jiki, wayo! Wayo jiki!
Na Ladidi, kan kai kisa kai mana. Na Ladidi.
Wayo! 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 Wayo!
Haba na Ladidi.
Bashi bashi.
Dan uban wannan na rantse da Allah sai na nuna mai ƙarshen shi kai. Ni kake shakewa? Zai kashe ni?
An ga wannan kiban iskan basir ne.
Ku dakata da Allah.
Ƙarfi ne ƙauye na nan.
Haba da Allah, me haka kuke ne da Allah? Haba. Ladidi tsaya mana. Tsaya mana. Haba. Me haka?
Kwace katakon hannun shi.
Wani ƙato Ladidi, dakata mana na Ladidi. Haba. Lafiya.
Kai, ni kada ka, ni kada ka, na rantse da Allah sai ka san ka da ke ni. Buga uban nan kai ka ji shaka da kamun kuwa? Lalle ma wannan gaya na rantse da Allah sai ka san waye ni yau.
Me ya faru ne da Allah? Me haka ne kuke ne?
Wallahi tallahi sai ka san waye ni. Duk taimakon da ne maka a rayuwa da haka zaka saka mu?
Ko me zaka faɗa ka faɗa yau sai na yi maganin ka yau. Sai na yi maganin ka yau kuma ci amana. Tunda ni ban ci amanan ka ba kai ka ci amana na.
Ka ji abin da gaya nake faɗa ko? Shi ɗin banza shi yana da amana da zan ci wannan ɗan ƙauyen.
Haka ce? Kuɗaɗe na da ka je ka satan mun fa. Shi ba cin amana ba ne?
To kai wa ya gaya ma ana ɗaukan mataki ba tare da an bi bincike ba.
Banza aikin wofi kuɗaɗen da ba su wuce 400,000 ba ko shi ne zai zo kana tayar mu da jijiyan waya akan wannan kuɗin da ba su wuce taka sun karya ba.
Haba Abdullahi kai ma me na ɗaukan masa kuɗi fi sabilillahi? Ka san bai baka ba me yasa zaka zo ka ɗauka masa kuɗi da Allah?
Barawo ne, barawo ne.
Haba.
In banda ɗan adam butuli ne ma da abubuwan da nake mai in bashi wajen kwana in bashi abinci in baci da sha sutura ta ya ɗauka ya saya komai da komai sai akan abin da ba su taka kara sun karya ba akan kuɗi dan na dan a ranar ɗan yi wani abu da su kuɗin ma fa a ranar fa wani abu zan yi da su fa.
To in ara kai ba sai ka faɗa mun ba ai wannan salon sata ne. To na ji tunda ara kai yaushe zaka biya ni?
To shikenan yanzu dai kai yaushe zaka biya shi?
In banda ma ba ƙauyewa ne bai da lissafi ni nake baka wajen kwana. Ni nake baka abinci in mun fita wajen da kake zuwa neman fim ɗin nan naka ni nake biya ma kuɗin mota mu ci abinci mai kyau mu komai da komai sabulun wanka sabulun wanki barau da makilin komai da komai ni nake maka. Na taɓa cewa ka biya ni sannan dukan nan ma da kai mun na rantse da Allah in muka je wajen 'yan sanda duk yatsu ɗaya 50,000 ne.
Eh 50,000 ne.
Wannan ɗan aka je wajen hukuma ma ina ga ni za ka yi wa ciko na tsaye Allah sai in kira 'yan sanda wallahi tallahi.
Ba sai ta kai ga 'yan sanda ba.
Ɗawi su fito su ganki ƙarshen kwalliya ta sannu abinki.
Hello? Yau barka da. Eh ni ne. Yana nan ga can ma a kwance.
Wa yake nema na?
Ni dan akenka ne da kake wani gayi nan da Allah ji da kanka da Allah gaji.
Ai riƙe ta ma ba ka cin kuɗi na ba.
Uban ka ko wallahi daddanne.
Hello? Ke ce? A haba dai, bacci tun yanzu? Wallahi wayan nawa ne caji ne ya kare. Ya kika je gida? Allah ya sa dai ba laifi ne ba. Ai dole zan fito da wuri. Gaskiya haka ne. Ba matsala Allah ya kai mu gobe da rai da lafiya.
Yawwa, salamu alaikum.
Banka na dalla. Dalla ban. Kaga dai yanzu ni na ƙara yi ma rana ko kai baka da wata rana da zaka min ni nake taimakon ka a rayuwa.
Ko kai dai ka sani ka ji da shi. Ni dai kawai zaka biya ni kuɗi na domin ni akan kuɗi ban da kunya kuma ban da mutunci.
Dama na Ladidi, ni na riga na gama fahimtan ka akan ₦10 sai kan mutum rashin mutunci.
Lallai ka fara sanin hali.
Wallahi tallahi. Ni nake mai rana fa ko da yaushe yanzu ma aka waya ta na ara mai waya amma ta kan wasu common 400,000 yanzu na wani yan wawa kawai.
Ka raina nufi wallahi Audu. Wallahi zan ma dukan tsiya wallahi.
Da Allah ya isa da Allah ya isa da Allah.
Babu kai babu kula wata ƴa mace. Ko wata mace na ganka kana nema, zan iya rabuwa da kai. Kuma zan yi amfani da dukiyata don kanan an kai ka gidan yari.
Na amince.
Zan sa hannu, za ka sa hannu, kuma lauya na ma zai sa hannu.
She is charming and elderly, but selfish and could go to any length to possess what she wants.
Wallahi ji nake a duniya kamar ban taɓa ganin wani ɗa namiji ba in ba kai ba.
Ni ce mun take shekarun ta yi kusan 40. Ni kuma he na ga gaba ɗaya da na ganki ma baki fi 18.
Mota nake so mai kyau kamar ta miliyan 3. Ka turo min ita ta WhatsApp sai in duba an gani.
Ina nan dai kamar yadda kika sani wajen faɗan gaskiya ko mai ɗacin ta.
Da gaske ne zaka karya alƙawarin da ka ɗauka?
Da matan duniya na gaba ɗaya za su je, ba wacce zan gani sai ke.
Rantsuwa fa kai.
Ƙwarai kuwa, ko kina so rantsa miki da Qur'ani?
In ta yi ma aka in ba ta yi ba a canzo wata.
Kai zumbuɗi.
Whoop, he is young, vibrant, but very vicious and carried away by the luxury of life.
Dole in nuna kishinki a matsayin ki na uwata musulma da kuma abokiyar sana'ata. Amma ba irin wannan kishin da ke nufi.
Ka fi gane kishin 'yar tallan doya da kwai ko?
Ke ce abin
Gashi, ta siya har da roba.
Shi ma na baki. Siya ma wayar sai ta karɓi bambarata.
To idan haka ne a raba ni da gidanmu.
Ya zama dole.
Amma ke allura na cikin ruwa.
Kaka mun mugun fata.
Produced by Suleiman Sazisu.
Tun yaushe ya kwanta?
Tun jiya.
Me likitocin suka ce yana damunsa?
Yawan tunani.
Na san ba zai wuce akan wannan wawuyar 'yar tallar ba.
Ki kara zaginta.
Da ƙarfin jikin na.
Da ruwanki da jiki.
Story, screenplay and directed by Alfazazi Muhammad.
Allah bani dama in yi wuf.
Dawa.
Da kwana abinci.
Ali Nuhu, Abdul M. Sharif, Ilin Baba, Hawa Ayawa, Fatima Inuwa, and introducing Najma Hussein. Whoop!
Wannan matar za ta iya yi maka biyayya a matsayinka na mijinta.
Wannan aure an riga an yi shi an gama.
Ka kalle ta fa ta yi sa'an mamanka.
Sai na bata waya. Ki bani ɗan dama, balarabiyar mata, ki taho ga ɗan gata.
Ina tsoron ki nadama lokacin da nadama ba za ta yi miki wata amfani.
Ba zan taɓa yin nadama ba.
It seemed all rosy at the beginning, but it became an entrapment for them all. A series of betrayal and backstab unfold.
Siyama.
Ka ga ƙanwar ku kusan.
Kanwar Mahajiya ko budurwar Dini.
Zamana da kai ya ƙare.
Ki haƙuri.
Who betrays who? Who initiates a backstab? Find out in Whoop, the web series. In Northeast Record presentation, Whoop, premiering on Saladi on Northeast Record Channel on YouTube. Whoop, in every game, you get out what you put in at the end.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء. Don Allah ku yi haƙuri ku bani wata ɗaya kawai. In Allah ya da zan biya muku kuɗin ku.
Kin yi lattin awa 2.
Zan biya haddasu.
Ina kuɗin?
Nawa ne?
500,000 ne da 70 hadari ba.
Riba ko kuɗin ruwa?
Yadda kika kira shi.
Nawa za ka siye ni?
Ban gane ba.
Kadarar so.
Jabir ka kai ni kasa sannan kai zaton zaka fita nan lafiya.
Ina kuɗin mu? Ina kuɗin mu da kai mana alƙawari? Faɗa ko kuɗin.
Ba a koya miki gaishe da kwastoman ba ne a wajen aikin naku?
Me za ka muku?
Kun ji. Waitress na tambayar ku me za a kawo muku.
Ina son ki kawo min jollof rice. Bayan nan kuma ina son ki haɗa min da beef, sannan ki haɗa min da Schweppes mai sanyi-sanyi ki kawo min, ina jiran ki.
Yanzu wa ke nake so ɗauki asarar wannan abincin?
Kila na iya miki uzuri in har zaki durƙusa a ƙasa ki bani haƙuri.
Dakata Salima!
Zuciya akwai ta da san mai kulawa.
Kar ki kuskure ki tsuguna.
So ne ya samu abin da yake so. Ƙadarar so.
Abin da nake nufi shine zan siyar da kaina in yi amfani da kuɗin in biya ku bashin da kuke bin mahaifina.
Wannan makullin ɗaki na ne a Rabot Hotel, ɗaki mai namba 25. Ki je ki jira ni, zan zo in same ki.
Ƙaddarar so.
Sai wasu filaye da ke bayan gidan gwamnati waɗanda ba a gina su ba, domin wurin yana da matuƙar haɗari.
Saboda me?
Akwai wani mahaukaci ana ce masa na Muluka. Yana kashe mutane, kai ko motar ka ce ta lalace a wurin, shawarar da zan baka kawai ka bar ta a wurin ka tafi, don idan ya riske ka zai iya kashe ka.
Sanadiyya.
Kai, waya baka izinin zama a nan?
Ku yi haƙuri.
Wai kai wani irin mai na ci mutum? Dole ne sai mun ɗauke ka aiki a nan ne? Tashi ka bar mana wuri da Allah ga.
Shi dai rabo rawani ne, kowa nasa na zuwa.
Me ya faru?
Manajan yana da tsauri da yawa. Kai tsaye ya ce min ba za a ɗauke ni aikin nan ba don ban dace.
Wata attajira ce ta yau kanta zaɓin da take ganin shi ya fi dacewa da ita a rayuwarta.
Ina so ka sani a kowace masana'anta ko ta gwamnati ko mai zaman kanta akwai alfarma, kuma na san ka san haka.
Haka ne.
To ina so ka sa a ranka Bilal na ɗauki rigar alfarma na sanya masa saboda ya cancanci haka.
Sai ka ga mutum sai da kaji sai da kaji, ashe ɓarawan zabi ne. Giwa Film Productions ke gabatar muku da wani sabo bul a wannan shekarar. Sanadiyya.
Na wannan ɗan iskan yaren.
Dama an ce sara da sassaƙa baya hana gamji toho. Yau da gobe kuwa ta ƙi jinin wasa, domin komai nisan jifa ƙasa zai yi.
Na rasa me zan siyo in kawo miki a matsayin tawa gudunmuwar, shi ne na biyo na siyo apple na kawo miki.
Guba? Subhanallahi. A ina ta ci guba?
Kai macuci ne azzalumi. Na yarda da kai a ce ƙoƙarin kashe ni kake.
Ba ki a cikin hayyacin ki kai. Dan Allah ki shiru ki daina yin magana.
Sanadiyya. Labari da kuma tsara shi Shafi'u Dauda Giwa. Shiryawa Abba Giwa. Jagoran shiri Abdullahi Abbas. Ɗaukar nauyi Giwa Film Productions. Ba da umarni Alfazazi Muhammad.